ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mahalicci mabuwayi, wanda ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, insha Allah, Masjidu Ibadir Rahman a cikin garin Gombe a arewacin Najeriya, inda muke karatu a cikin littafin Adda'u Waddawa ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi na shehin malami Abubakar ibn ko kuma Muhammad bin Abubakar ibn Qayyim Aljauziya rahimahullahu ta'ala. A yau da ke 12 ga watan Muharram bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 21 ga watan 8, watan August, miladiya ta 2021, wanda insha Allah wannan zai kasance shine majalisinmu na uku a wannan karatu a cikin wannan littafi. Kafin nan akwai tambaya ɗaya da aka rubuto, wanda suke mai masu tambaya na tambaya kan cewa wata 'yar uwarsu ta yi rashin lafiya tun kafin Ramadan, wanda sanadiyan wannan rashin lafiyan ta kasa yin azumin watan Ramadan har bayan Ramadan ɗin, kuma Allah ta'ala sai mata rasuwa. Ta rasu bayan Ramadan ɗin. Tambayan da suke yi yanzu, shin akwai bashin biyan wannan azumin a kanta? In kuma akwai, suwaye shari'a ta ɗaura wa biyan azumin? Da farko, wanda bai samu daman azumi ba, wanda daga cikin uzurin da zai hana mutum azumi shine rashin lafiya. Saboda haka idan rashin lafiya ya hana mutum azumi, an ba shi daman bayan azumi sai ya biya, fa iddatu min ayyamin ukhra. Amma wanda ya rashin lafiya a Ramadan ko kuma kafin Ramadan, sai kasance gaba ɗaya Ramadan ɗin bai samu yayi ba, to in ya samu lafiya bayan Ramadan ya samu daman biya kenan. Saboda haka ya fara zama bashi a kansa. In wannan ya mutu bayan Ramadan ɗin ya samu lafiyan da zai biya Ramadan sai bai biya ba, to wannan ɗin ne ya zama bashi a kansa da za a biya. Amma wanda ya rashin lafiya ya kasa azumin Ramadan, sai Allah ya karɓi rayuwansa bayan Ramadan ɗin ba tare da ya samu damar ya iya biya ba, ba maki wannan rashin lafiya ce ma ta kai shi har ga ajalinsa, to wannan babu komai a kansa, babu maganan bashin da ake bin sa, tunda ba bashi a kansa aslan, saboda bai samu damar iya biya ba. Wannan shine na farin jaya ga maganan malamai, wallahu ta'ala a'lam. A cikin karatunmu na littafin Adda'u waddawa, bayan Malam ya mana bayanin cewa Alƙur'ani shifa'un ga wanda suke da unwani. Akwai wanda su ba su da nasu, bai da wannan unwanul janibi din na gefen nan, wasu bugun ba su da shi, wasu kuma ba wannan suka sa ba. So amma dai za mu yi amfani da nuska ɗaya, abinda malaman hadisi suke cewa aslu kenan, sai da shi ne aslu ɗinmu, da shi za mu riƙa gyara sauran. Kun fahimta? Bayan Malam Ibn al-Qayyim ya gaya mana cewa Alqur'anu shifa, Alqur'ani wato magani ne ko waraka Alqur'ani yake ga dukkanin cututtuka, bisa ga yanda Alqur'anin karan kansa Allah ta'ala ya faɗa cikin Alqur'ani: walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu a'jamiyyun wa arabi qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Allah ta'ala ce wannan Alqur'ani ya kasance ga muminai hudan, shiriya ce, da kuma shifa, waraka ce gare su. Kazalika Allah ta'ala ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ta'ala ya ce muna saukar a cikin Alqur'ani abin da zai kasance wato waraka da kuma rahma ga muminai. Malam sai yake cewa min da Allah ta'ala ya faɗa a nan, min alqur'ani, baya nufin tabi'idi, ya ce a'a, li bayanil jinsi ne. Dan kace min, kakka ɗauka ana nufin cewa wasu ɓangare ko kuma wasu ayoyi ne na Alƙur'ani suke iya warkar da mutum. Yace a'a, gaba ɗaya ake nufi, kamar yadda muka yi bayani a wancan mako da ya gabata. Har Malam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa Alqur'ani ya kasance fa huwa shifa'un lil qulubi min da'il jahli wash shakki war rai, yana warkar da zukata daga cutar jahilci da shakka da kokwanto. Duk wannan Alqur'ani yana wannan aikin. Har ma yake cewa falam yunzilillahu subhanahu wa ta'ala minas sama'i shifa'an qattu a'ammu wala anfa'u wala a'zamu wala anja'u fi izalati da'i min alquran. Ibn Qayyim yake cewa Allah bai taba saukar da daga sama, bai taba saukar da waraka ko magani mai warkar da cuta ba da ya fi amfani, da ya fi girma, da ya fi tasiri wajen kauda cuta kamar Alkur'ani mai girma. A nan muka tsaya a darasinmu. Malam, sai ka ci gaba mana daga wata bata fi sahihaini. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قال المصنف رحمه الله وحفظ شيخنا والمستمعين: وقد ثبت في الصحيحين من حديث أبي سعيد قال: انطلق نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة سافروها، فلما نزلوا على حي من أحياء العرب فاستضافوهم فأبوا أن يضيفوهم، فلدغ سيد ذلك الحي، فسعوا له بكل شيء فلم ينفعه شيء. فقال بعضهم: لو أتيتم هؤلاء الرهط الذين نزلوا لعله أن يكون عند بعضهم شيء. فأتوهم فقالوا: يا أيها الرهط، إن سيدنا لدغ وسعينا له بكل شيء فلم ينفعه شيء، فهل عند أحد منكم من شيء؟ فقال بعضهم: نعم والله إني لأرقي، ولكن والله لقد استضفناكم فلم تضيفونا، فما أنا براق لكم حتى تجعلوا لي جعلا. فصالهوهم على قطيع من الغنم، فانطلق يتفل عليه ويقرأ الحمد لله رب العالمين، فكأنما نشط من عقال.
نشط.
فكأنما نشط من عقال، فانطلق يمشي وما به قلبا. قال وما به قلبا.
قلبا.
قال: فأوفوهم جؤلهم الذي صالهوهم عليه. فقال بعضهم: اقتسموا. فقال الذي رقى: لا نفعل حتى نأتي النبي صلى الله عليه وسلم فنذكر له الذي كان، فننظر ما يأمرنا. فقدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له ذلك، فقال: وما يدريك أنها رقية؟ ثم قال: قد أصبتم، اقتسموا واضربوا لي معكم سهما. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Malam yana kafa hujja da Bayan ya kafa hujja da ayoyin Alƙur'ani guda biyu da suke tabbatar da cewa Ƙur'ani wato magani ne mai warkarwa, sai ce wa qad thabata fi sahihain, ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, min hadithi Abi Sa'id, daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, qal, Abu Sa'id yake cewa in talaqa nafarun min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam fi safratin safaruha. Yace wasu sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun kama hanya sun tafi a wata tafiya da suka yi. A malamai da dama, musamman Ibn Hajar al-Asqalani, ya ce ya kasa gane wace tafiya ce, amma riwaya ce ya nuna da cewa kamar yadda ya zo a cikin Sunan Dara Qutni cewa waɗannan tawaga sariya ce, sariya rundunan mayaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tura su, wanda Annabi baya cikin su, zai tura su su je su isar da da'awar musulunci ko kuma su je su yi gwagwarmaya su dawo. Sai haka wannan tafiya tafiya ce ta wa'annan da suka fita jihadi ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama na tsakanin yana cikin su ba. Kadhalika wata riwaya a cikin Sunan Tirmidhi ta bayyana cewa wa'annan da suka tafi, da kamar yadda aka ce nan nafaru, wasu malaman lugha suna cewa nafar shine abin da daga 10 zuwa 3 shine nafar. Wasu suka ce rahat ƙasa da 10 zuwa 3 shine rahat. Amma wani lokacin akan buɗe ma'anar, bi ma'ana za a amfani da nafar ko amfani da rahat ya yi nufin abin da ya wuce wannan adadin, kamar yadda wannan hadisin zai mana wata ishara ga wannan. Riwayar Tirmidhi ta nuna cewa mutanen nan sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su sariyan nan mutum 30 ne, mutum 30 ne a cikin wannan riwaya. Kuma ya bayyana cewa cikin riwayar Ad-Daraqutni ya bayyana cewa shugaban wannan tawagan, kamar ka ce kwamandan wannan yaƙin, shine Abu Sa'id din mai riwayan nan. Na fata an gane, shine kwamandan su, shine jagora na wannan yaƙin. Hatta nazalu ala hayyin min ahya'il arab, suka kama tafiya, suna cikin tafiya har sai suka sauka a wani hayy. Yawanci aka amfani da shi kamar ka ce unguwa ko wani ɗan ƙaramin gari da wasu mutane suke zaune. To saboda haka sai suka sauka a wurin nan, a wannan garin. Riwayar Tirmidhi ta tabbatar da cewa sun sauka ne da dare, dare musu a wannan garin, saboda haka suna buƙatar inda za su fake su yada zango, daga nan kuma su ci gaba da tafiya. Saboda haka da suka je, fastadafuhum, da suka isa garin sai suka nemi 'yan garin cewa su ba su masauki, mu baƙi ne, ko ba haka ba, sai ku mana tanadi mu kwana, daga washe gari mu yi tafiya. Wannan lafazi cewa min ahya'il arab yana da fa'ida a nan, nuni da cewa asali ɗabi'ar Larabawa, a asalin ɗabi'ansu ma na jahiliya, suna girmama baƙo. Lokacin da suka yi baƙo suna girmama shi. Bal Balarabe a asalin ɗabi'unsu ma, mutum kullum yana sa ran zai samu bako, saboda haka yana tanadi cewa bako zai zo masa da dare. Ba wani wanda ya waya lokacin ma, ba waya, ba wanda ya turo masa da saƙon zan zo, amma yana tanadin cewa zai bako, saboda shi babban abun kunya ne a ce bako ya zo ya kasa taransa ko ya kasa samu masa abin da zai bashi na abinci. Kai har ma wani su yake cewa walaqad abitu ala tawa wa azilluhu hatta anala bihi karimal ma'kali. Yace nakan kwana da yunwa, yana da abinci ne, abincin mutum ɗaya ne, sai yake tsoron cewa fa in ya cinye abincin na abincin dare ne, in ya cinye in ya zo ya yi baƙo fa. Yace sai in gwammace sai in aje abincin in kwana da yunwa, ciki na murɗana, amma haka zan yi bacci saboda tunanin zan iya yin baƙo da dare in bashi abinci. Saboda haka ɗabi'arsu suna girmama baƙi. Wannan Alƙur'ani ya nuna mana yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tari baƙinsa. Yadda nan ya duba me zai kawai ya sami me ya samu abin nan nama ya yanka musu, ya musu liyafa. To.
To saboda haka, amma wayannan saboda haka tunda ɗabi'ar Larabawa ne suka sauka suka nemi cewa to da Allah ga mu nan baki ne, muna cikin halin tafiya ne, muna buƙatan ku ba mu masauki. Fa abau an yudayyifuhu, sai suka ki su ba su masauki, su ba su inda za su kwanta zuwa washe gari. To kaga tun anan ya nuna cewa wayannan mutanen da aka same su sun ma fita daga asalin yadda ɗabi'ar Larabawa suke. Wallahu alam, riwayat yana nuni da cewa la'alla, ban samu malaman da suka faɗa ba cikin malaman shari'a, amma sauran nusus ɗin da kuma sauran riwayat yana iya nuna cewa waɗannan mutanen ba su musulunta ba, ba musulmai ba ne. Kuma zahiri ya nuna cewa sun gane cewa waɗannan musulmai ne. Saboda haka la'alla wannan shi ya ɗebe su daga asalin ɗabi'ansu na Larabawa na su karɓi baƙi, suka gani cewa waɗannan kawai abin nan tun da addini ya raba su kawai su ma suka ƙi karɓansu. Yake cewa suna ciki, to ana cikin wannan yanayin, ba dai koransu za a yi a gari ba, babban abin da ba za a yi ba shine ba za a ba su masauki ba, ko ba za a ba su abinci ba, ba a ba su masauki ba balle abinci. Amma dai suna cikin garin suna tunanin ya za su yi, dare ya musu. Ana cikin wannan faludira sayyidu zalikal hayy, ana cikin wannan sai kunama sai ta harbi shugaban wannan yankin, shugaban wannan mutanen, kamar ka ce jauro ko harɗonsu, za ku fahimta da kyau. Sai kunama ta harbe shi a wannan daren. Fasa'au lahu bi kulli shay'in, sai suka yi tafafutuka duk abin da suka sani na yanda ake warkar da wanda kunama ta cije shi. Suka yi ta yi duk dabaransu da suke da yi na suke iyawa na magani suka yi, falam yanfa'u shay, ba abin da ya amfanar da shi. Duk wahalan da suka yi abu bai yi nasara ba. Faqala ba'dhum, sai suka yi shawara, sai wasu daga cikin sai suka ba da shawara, suka ce law ataitum ha'ula'ir rahat, da kun zo kun sami waɗannan tawagan baƙin nan da suka zo, tunda mu abin da basiran mu muke da ita kowa a gari yayi nashi, to an samu baƙi, to ba sai a gwada su ba ko suna da wani abu. Wannan kuma nukta ce da yake nuna maka cewa duk garin da baya son baƙo ba zai taɓa ci gaba ba. Kowane baƙo da ya zo ya zo da nashi basirar da za ku karu da shi. In ka gari ana koran baƙi to ba albarka, su karan kansu wahala za su sha. Duk inda ga gani a duniya aka ce gari ya ci gaba ya haɓaka, akwai baƙi ne. A Madina ma bata haɓaka ba sai da Annabi ya je. Shi yasa wani da aka je wani gari aka zage shi aka ce kai bako, ya ce koyi ne da Annabi. A to haka munafukai suka ce la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Su suna ganin su ne yan gari, su ne da ɗaukaka, kai bako ne, kai ne abin nan kaskantance, haka suka ce wa Annabi. Saboda haka sai suka yi tunanin to yanzu basira ta ƙare musu. Suka ce ko za ku je, sai suka yi shawara ko mu je mu samu mutanen nan ne, ko suna da wani abu. Law ataitum haula'ir rahat, ko za ku samu wayannan rahat. Wannan yana daga cikin abin na gaya muku, rahat aka amfani da shi ne cewa ƙasa da 10 zuwa 3, tsakanin ka ce 3 zuwa 9. To amma malaman lugha suka ce akan iya faɗaɗa ma'anan. Wasu malaman lugha suka ce ma rahat yakan kaiwa 40, yakan kaiwa mai 40. Kaga wannan riwayar da ya tabbatar, riwayar Tirmidhi ya ƙara tabbatar da wannan, tunda an ce mutum 30 ne, amma duk suka kira su da rahat. Suka ce law ataitum haula'ir rahat alladhina nazalu, wa'inda suka sauka a garinku, la'allahu an yakuna indahum ba'd shay, me yiwa a ce su suna da wani nau'in maganin da za su iya yi na warkarwa da za mu warkar da namu shugaban. Fa'atauhum, sai bi haka sai aka tura musu sako, sai mai sako ya je ya same su. Wata riwaya ta ce fa'arsalu jariyatan, cewa wata baiwa suka tura, wata yar budurwar haka aka tura. Malam Ibn Hajar yake cewa babu saɓani, tunda an ce fa'atauhum aka ce bi ma'ana wata ce budurwa ita ce abin nan, amma akwai wasu yan rakiya da suka raka ta. Sai aka tura ta, faqalu, sai suka ce Ya ayyuhar raht, ya ku wa'annan tawaga, inna sayyidana ludiq, lallai shugabanmu fa kunama ta me ta harbe shi. A wata riwaya kamar da ya zuwa cikin Musnadil Bazzar, kafin su yi wannan sai suka yi wata muƙaddima wanda yake ƙara ishara cewa ba lallai ba ne mutane, zahiri ya nuna cewa ma ba musulmai ba ne. Da suka je faqalu lahum, sai suka ce wa sahabbai, qad balagana anna sahibakum jaa bin nuri wash shifa. Sai suka samu sahabban nan sai suka ce musu, labari ya iso mana cewa mutuminku, waye mutumin su? Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya zo da me? Da haske da kuma waraka. To kalman cewa sahibikum yana ƙara ishara cewa wayannan ba musulmai ba ne. Cewa to ai mutumin ku bi ma'ana wanda kuke bi, su ba su bi shi ba, shi laisa bi sahibihim. Sai sahabbai sai suka ce musu na'am, suka ce tabbas annabinmu ya zo da me? Da haske da kuma waraka. Saboda haka sai suka ce ya ayyuhar, tunda haka ne ga matsalar da muke ciki, ga shugabanmu kunama ta harbe shi, wasu aina lahu bi kulli shay'in, mun yi ƙoƙari duk abin da zai iya warkar da shi iya iliminmu mun yi ƙoƙari da wannan abin, amma fa kuma la yanfa'u shay, amma ba abin da ya amfanar, mun kasa warkar da shi, mun kasa masa magani. Fahal inda ahadikum aw fahal inda ahadin minkum min shay, shin waninku yana da wata dabara ko yana da wani ilimi, yana da wani ilimin likitanci da zai warkar da shi? Wannan ita ce tambaya da suka jefa musu. Faƙala ba'aduhum, sai wasu daga cikin wayannan sabbai, sai wasu daga ko wani daga cikinsu sai ya ce na'am wallahi, ce ƙwarai wallahi ina da shi. A wata riwaya wanda ya faɗi wannan shine Abu Sa'id din, shi jagoran, shine ya ce wallahi inni la'arqi, ce wallahi ni ina iya ruƙuya. Ruƙuya shine karatu da za a yi saboda warkar da mara lafiya. Yace wallahi zan iya, na iya. A lokacin sauran tawagan sun yi mamaki, saboda ba su taɓa sanin cewa ya iya wani abu na ruƙiya ba, kuma zahiri ya nuna cewa bai taɓa yi ba sai ranar. Ƙarfin zuciya ce kawai, kuma da ƙarfin imani. Sai ce eh zan iya, akwai abin da zan yi. Sai ke cewa walakin, amma inda matsalar take, wallahi laqad istadafnakum falam tudayifuna, wallahi mun ne muku ba mu masauki amma kun ƙi, sai yanzu sai da buƙatar ku ta koro ku kuka zo. Yace fa ma ana biraqin, ya ce na iya ruqya, akwai abin da zan karanta amma ba zan yi ba. Fa ma ana biraqin lakum hatta taj'alu li ju'lan, to wallahi ni ba zan yi ba sai dai in kun sa mini me, wato la'adan da za ku biya ni, sai mun yarjejeniya nawa za ku biya ga abin da za ku biya. Kamar yadda na ce, wannan sai nuna mana cewa na farko a matsayin mutum na wanda Allah ya bashi ilimi na likitanci ko na warkar da wata cuta, ba ruwanka da cewa wannan musulmi ne ko ba musulmi ba ne, aikinka za ka yi. Shi yasa nan bai sa musu ju'la ba, bai ce sai sun ba da wani abu ba saboda su ba musulmai ba ne. A'a, abin da yasa shine saboda sun nuna musu me rashin tausayi, ko ba haka ba, rashin sanin ya kamata, rashin mutunci. Shi yasa ya nemi ci ba da wani abu, ba wai dan ba musulmai ba ne. An fahimci wannan ko? Na biyu cikin nukɗar da za mu samu cewa ashe ruƙiya in ta kama su wa'annan ba musulmai ba ne, amma sun imani da cewa fa annabin sunan fa abin da ya kawo ce akwai waraka, sun imani da shi. To saboda haka wannan shimfiɗa ce mai kyau cewa zai iya musu amfani. In aka karanta Alƙur'ani zai iya musu amfani. Dan Ibnu Qayyim zai zo ya wata magana bayan wannan hadisin, alaƙa tsakanin magani mai ba da maganin Da kuma mai karɓan maganin. Magani na iya kasancewa nagartaccen magani ne, amma a samu matsala daga mai bayarwa, magani ya ƙi aiki, ko a samu matsala daga wanda ake bawa, sai magani ya ƙi aiki. Sai ke cewa ba zan yi wannan ruƙuya ba hatta taj'alu li ju'la, sai kun bani wani abu. Ya zo a wata riwaya cewa wannan ju'la da suka nema ya sun negotiating ne, ya ce dabbobi ne, bal ma sai da ya faɗa ya ce sai kun ba mu awaki kaza. A wata riwaya nassan ya ce awaki 30 muke buƙata, awaki 30 muke buƙata. Da ya faɗi wannan, fasalahuhum ala qati'in min al-ghanam, sai suka yi sulhu da su akan za su ba da qati'in min al-ghanam, kace wani yanki na dabbobi. Malaman lugha suka ce aka amfani da qati' tsakanin 10 da zuwa 40. Kaga ya daidai da cewa 30 din suka nema kenan. Suka yadda za su bayar. Sai ya tashi, fantalaka, sai kama hanya sai ya tafi. Da ya je me yayi? Yatfulu alaihi wa yaqra'u alhamdulillahi rabbil alamin. Da ya je sai yake tofi yana karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin ana nufin suratul Fatiha. Shi yasa akan cikin sunayen suratul Fatiha suratu alhamdulillahi rabbil alamin. An gane ko? Saboda haka ba wai alhamdulillah ya kalma alhamdulillah alhamdulillah ya ta maimaita ba ko ya kai karanta, a'a, suratul Fatiha ya karanta. Abu na biyu, riwaya sun zuwa kan wata riwaya ta zuwa kan cewa so uku ya karanta, ya maimaita Fatihar nan so uku. Wata riwaya ta zo cewa so bakwai ya maimaita. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala yake cewa wal hukmu lizaid, ya ce hukunci za a furin jayar da wanda ya ce so bakwai aka karanta din. Ashe so bakwai ya karanta wannan Fatiha. Yadda lafazin ya zo a nan, yatfulu alaihi wa yaqra'u, kamar in yayi tofin ne yake karatu, in yayi tofi sai ya karanta mai Fatiha. Amma wani malami Ibnu Abi Hamza ya ce a'a, karatun ne zai gabata sannan sai ya tofa, sai ya tofi. Ina fata an gane. Yace karatun za a fara, zai da ya karanta Fatiha sai ya tufa, ya karanta Fatiha sai ya tufa a daidai inda wannan ciwon yake. Kuma wannan bai karo da wannan bayanin da Ibnu Abi Hamza ya bai karo da wannan ba, saboda waw aka kawo a nan, ba ce thumma ba. Waw kuma la yufidu tartib, ko baya nufin cewa ga wanda ya riga wani. Yace Ibnu Abi Hamza ya ce amfanin fara karatun shine wannan yawun da zai tufa din ya samu albarkan karatun ne ai, ko ba haka ba? Ai albarkan karatun yake tufawa. To saboda haka sai ya tofa. A nan zuwa nan ishara yana nuna cewa, ko nassin ya nuna cewa harbi ne na kunama, saboda shi yafi zahiri. Amma ludiga a larabci duk wani abu da ke harbi, da ke cizo, da yake da guba, ana ce masa, in ya ciji mutu ko ya harbu, ana ce masa me? Lada. Zai iya zuwa ya kasance maciji ne misali, amma mafi yawan a larabci in aka ce ludiga ana nufin kunama ce ta harbe shi. Saboda haka da ya karanta masa wannan su bakwai, ya karanta Fatiha ya tufa, ya karanta ya tufa, har ya karanta su bakwai, faka annama nushita min iqalin, ya ce yana gama karantawa yanda ka san wato an kwance shi daga igiya. Iqal, igiyan da ake ɗaure dabba, irin igiyan da za a ɗaure saniya ko a ɗaure tumaki ko awaki a ɗaure su, kaga ba zai iya motsi ba. To yana ta fafutukan ya yi motsi, kana kunce igiya ya zai yi? A guje zai tashi. Yace yana gama karatun da mutumin nan ya kwanta ne dama ya kasa tashi. Ana karantawa yana gama karatun nan kawai sai ya tashi wuf, sai kawai Allah ya karɓi addu'a, Allah ya bashi lafiya. Fantalaka yamshi, sai kama tafiya.
Wa ma bihi qalabatun, haka wasalin yake, wa ma bihi qalabatun, ce babu wata illa tare da shi, babu wani alaman ciwo ma tare da shi, ya gama warkewa gaba ɗaya, saboda karatun Alkur'ani ya yi tasiri a jikinsa. Qala, ya ce da aka da ya wannan da ya karatun, fa'awfawhum ju'lahum alladhi salahuhum alayhi, sai suka ba su abin da suka musu alkawari na tumaki nawa ko kuma awaki 30, sai aka ba su, saboda ya zo na 30 shatan. Tai wasu riwaya sun yi ƙari cewa wayannan mutanen da suka ji daɗi har ƙari akan abin da suka nema aka bayar, sai da aka kawo musu abinci, aka musu liyafa, sannan aka ce to kuma ga wannan. Sai suka ci abincin, amma ba su taɓa wayannan dabbobin ba. Suka ci abinci saboda matafiya ne, akwai buƙatar abincin, dabbobi kama iya bari daga bayan muka je. Saboda haka yanzu suna laruran abinci, suka ci abinci, aka musu liyafa, suka ci abinci. Faƙala ba'duhum, sai wasu daga cikinsu suka ce, iqtasimu, mu raba wayannan dabbobin, kowa ya dauna shi. Faqala alladhi raqa, wanda yayi wannan ruqya sai ya ce, wato waye kenan? Abu Sa'id al-Khudri. Sai ya ce, la naf'al, ba za mu yi ba, a'a, ba za mu yi wannan ba, la naf'alu hatta na'tiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ba magana raba wannan dabbobin sai mun isa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa nadhkura lahu alladhi kan, mu bashi labarin abin da ya faru, mu bashi labarin abin da ya faru. Fa nanzuru ma ya'muruna, sai mu ji me abin da Annabi zai umarnin me za mu yi. Faqadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka iso. Yana da cikin fasahar Larabawa an ka ce qadima ay min ba'id, ya bambanta da hadara. In ka ce hadara, ya amsa kira, in ka kira shi ya zo za ka ce hadara. Ina fata an gane. In aka ce qadima ay min ba'id, da kuma ata da sauransu da ghashiya, duk suna ma'anan zuwa ne, amma suna da ma'anoni daban-daban a Larabci. Yake cewa faqadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka iso suka dawo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa dhakaru lahu dhalika, suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya faru. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa ma yudrika annaha ruqya, me ya sanar da kai cewa Fatiha tana ruqya, tana magani, in ka karanta za ta yi wa mutum magani? Me ya sanar da kai wannan? A wasu riwayat ya ba da amsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, dan ba taɓa sanin yayi ba, bal sahabbai karan kansu wanda suke tare da shi sai da suke ta tambayansa, da mun ka taɓa yi ne, mu ba taɓa sanin cewa ka iya wannan abun ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, wata riwaya sai yake cewa, ya Rasulullah, shay'un ulqiya fi raw'i, cewa wani abu ne kawai da Allah ya jefa mu a zuciya, ban taɓa yi ba, ban taɓa ji cewa ana yi ba, amma kawai Allah ya jefa mu a zuciya na yadda kawai karanta Alkur'ani zai warkar, karanta Fatiha zai warkar. Ita kawai abin da ya faru kenan. La'alla wannan maganar tasa ce ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam dariya. Fa dhahika annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanzu ya zo a ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya. Thumma qala, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ya sanar da kai ya kasancewa wannan ruqiya ce? Da ya ba da ansa, qala qad asabtum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun yi daidai. Daidai a me? Daidai a karanta Qur'ani kun yi ruqya da shi, ko daidai akan karɓan la'ada na aikin jinya? Daidai akan wanne? Ibn Qayyim ya ce, Ibn Hajar ya ce duka duka kun yi daidai akan karanta Alqur'ani kun warkar, kun karɓi wani abu, ba laifi ba ne.
Karatun Ƙur'anin sanadiyyan irin wannan ba laifi ba ne, tunda wannan a matsayin jinya kai. Na fata an gane. Malamai sun tattaunawa mai faɗi akan shin ya halatta mutum ya karanta Alƙur'ani ya karɓi wani abu, ko ya koyar da Alƙur'ani a biya shi. Matsaloli ne biyu daban-daban. Na farko, malamai suka ce ai karatun Ƙur'ani ibada ne, karanta Ƙur'ani ibada ne. To don me mutum zai yi karatun Ƙur'ani kuma a biya shi? To bisa ga wannan malamai da dama suka ce a'a, tunda nassi ya zo cewa karatun Ƙur'ani musamman sabida warkarwa, wannan nassi ya zo da shi, sai mu yadda da abin da nassi ya zo da shi. Ina fata an gane. Amma ba wai sauke wa mutane Ƙur'ani da wasu suka mai da su kansu 'yan kwangilan karatun Alƙur'ani ba. Kawai zo gidanka kawai a karanta Alƙur'ani, wani yana da su mako mako, sati sati, wani kowane wata uku akwai masu saukan Alƙur'ani, akan haka ake biyan su. Kwanaki na je Abuja ma, wani lalaci ma na ga wai masu saukan Alƙur'ani alarmomi har da kati ne da su, suna ba da me business card za ka ce masa ne ko me, in kana buƙata a zuwa sauke ma Ƙur'ani suna ne. Wannan ya zama yastakiluna bihi, zama da kawai Alƙur'ani. Amma wannan kun ga wani abu ne ya zo aradan, wani abu ne ya zo kuma la'alla ai ba wai tsaban saboda karatun Ƙur'anin ya sa Abu Sa'id ya karɓa ba, saboda wasu matsalan da aka samu da wayannan mutanen ne, ko ba haka ba? Saboda haka ashe buƙata ce wani lokacin. Bisa ga wannan malamai suka magana kan ma karantar da Ƙur'ani, shi mai karantar da Ƙur'ani ya kamata ya karɓi albashi? Malamai Islamiyya, dan me za ka karantar da Ƙur'ani a kuma biya ka? Malamai suka ce ba a so mai karantar da Ƙur'ani ya karɓi kuɗi akan karantarwan illa lihaja, sai dai in yana da buƙata, yana yin rayuwarsa, yana buƙatar wani abu da zai tallafa wa rayuwarsa, to wannan in ya karantar da Ƙur'ani sai a biya shi. Ko kuma sana'arsa zai bari ya zo ya karantar da Ƙur'ani, yana da shagon ɗinki, daidai lokacin da zai je Islamiyya zai kulle shagon, to kaga wannan ai dole a tallafa mishi. Amma wanda yake da wadata baya buƙatan wani abu, to kai ya ce in mutane sun zo karatun Ƙur'ani ko ba zai biya wa mutane karatun Ƙur'ani ba sai an biya shi. An fahimci wannan ko? So saboda haka asabtum ya shafi duka, ya shafi cewa kun karanta Ƙur'ani kun yi ruƙuya da shi, ya shafi cewa kun karɓi me, kun karɓi la'ada akan wannan. Fadhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dariya. Akwai wata kissa kwatankwacin wannan kissar a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, wanda wasu suke ƙoƙarin haɗa su, amma zahiri ya nuna cewa kissoshi ne da guda biyu daban-daban. Wannan ai yanzu kun ga ciwo ne na jiki aka karanta Fatiha aka warkar ko? Wannan kissar da take cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i ta bayyana cewa sahabbai ne sai suka je wani guri, sai suka samu wani mutum an ɗaure shi da kaca sabida ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, ya samu ciwon hauka, kuma suka karanta Fatiha kuma ya warke. Kuma suka karanta Fatiha suka ya warke. Duk wannan yana nuna cewa wannan abu ne ba matsala ba ce. Kafin mu ci gaba da abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa, cikin abin da ya kamata mu nabbahar da malamai kuma suka nabbahar a wannan nukta shine Ƙur'ani karanta shi kakan iya ruƙuya da shi, amma kuskure ne ka mai da kai aikinka karatun Ƙur'ani don a warke. Wani kawai shi sana'arsa kenan yanzu ɗan ruƙuya ne, to wannan kuskure ne. In za ka sayar da Islamic medicine ɗinka da ake cewa ka siyar, ruƙuya in ta kama ne kai, amma wai ka mai da sana'anka kai ne mai ruƙuya. Gaskiya da dama daga cikin malaman suna suka ce wannan kuskure ne. Kuma cikin maganganun Ibn al-Qayyim da za mu karanta za ku ga alama, saboda zuciyar mai ruƙuya yana da tasiri akan, yana da muhimmanci akan tasirin abin da zai yi. To duk wanda kuma yake karatun Qur'ani dan abin da za a bashi, Za a samu matsala, za a samu matsala na tasiri. Sai da haka ba daidai ba ne gaskiya matasa haka kawai alarammomi mutum ya mai da shi sana'arsa kenan shi mai ruƙuya. Ina san malamanmu da dama makarantan Ƙur'ani ne, amma duk abun ka zo ka ce ruƙuya, zai ce ma baya ruƙuya, ce shi baya yi. Ba wai bai yadda da ruƙuya ba, kawai ka kuma da shi mai ruƙuya ne. Ta ni ba na yi. Sai ku je ku nemi gidanku wanda ya iya karatun Ƙur'ani ko izu 2 ya iya ya ta karantawa, za a warke, kawai ku tafi. Amma wani abu ya samu a cikin gidansa ko iyalinsa ko ‘'ya'yansa, yakan zaunar da su ya musu ruƙuya ɗin, saboda gujewa irin wayannan abubuwan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ibn Qayyim sai yake cewa:
فقد أثر هذا الداء في هذا الداء في هذا فقد أثر هذا الدواء في هذا الداء وأزاله.
Na'am.
حتى كأنه لم يكن.
Na'am.
وهو أسهل دواء وأيسر.
Na'am.
ولو أحسن العبد التداوي بالفاتحة لرأى لها تأثيرا عجيبا في الشفاء.
Na'am.
ومكثت بمكة مدة تعتريني أدواء ولا أجد طبيبا ولا دواء، فكنت أعالج نفسي بالفاتحة.
Na'am.
فأرى لها تأثيرا عجيبا، فكنت أصف ذلك لمن يشتكي ألما، فكان كثير منهم يبرأ سريعا.
Na'am. Ibn al-Qayyim yake cewa bisa ga wannan hadisin, faqad athara hadha ad-dawa'u fi hadha ad-da'i wa azalahu hatta ka'annahu lam yakun. Yace wannan bisa ga wannan hadisin, wannan wato maganin ne, maganin anan Fatiha ko kuma Qur'ani, yayi tasiri akan wannan cutar da ta samu wannan mutumin, kuma wannan maganin na karatun Alkur'ani ya kauda wannan cutar kamar ma ba taɓa yin wannan cutar ba, kamar da nasu hadisi ya nuna ko kamar bai taɓa samun wannan matsalar ba. Sai ke cewa wa huwa ashalu dawa'in wa aisaru, yace shine mafi sauƙin yi na me rage mu ƙarasa. A afwan, na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan a wannan ƙarshen hadisin sai ke cewa qad qala qad asabtu, yace kun yi daidai. Sai yace iqtasimu wadribu li ma'akum sahman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ku raba wannan dabbobin da kuka zo da su, ni kuma ni ma ku ban wani abu a ciki, ni ma a sa mun rabona. Har shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya. Malamai suka ce dan Annabi ya gamsar da su cewa abin da za su ci halal ne hani an mari'a. Inda Annabi ya ce to ku je ku ci, wasu za su yi ta shakkun cewa to ko Annabi da ya ce, amma Annabi ya ce ku ban ni ma zan ci a ciki, dan ya ƙara tabbatar musu da cewa abin da suka karɓan nan ya halatta. Barakallahu fikum. Ibn Qayyim sai yake cewa lallai wannan addu'a, wato wannan maganin karatun Qur'ani, ya yi tasiri akan wannan rashin lafiya, akan wannan cutar, kuma ya kau da shi hatta ka annahu lam yakun, har kaman ma bai yi mai ba, kaman ba yi shi ba. Yace wa huwa ashalu, shi yafi sauƙin yi ko kuma sauƙin yi na wa aisar, kuma shi yafi sauƙin samu. Yana da wuya dai ka samu musulmi an haife shi a cikin al'umma musulmi bai iya Fatiha ba. Ita shi yafi sauƙi. Ashe wannan nukta a nan shine ba lallai bane sai kun nemo alaran kafin ku yi ruƙuya. Wani abu da kuke ganin cewa wannan abu ana buƙatar ruƙuya, ku ta karanta Fatiha. Ina ganin dai babu, ba za mu samu gida ya gama lalacewa a ce ba wanda suke iya Fatiha a gidan ba. Saboda ka kai a matsayinka na magidanci ka karanta Fatiha, uwa ta karanta Fatiha akan mara lafiya da izinin Allah, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, zai fi samun sauƙi. Yace walau ahsana al-abdu tadawi, da mutum ya iya ya inganta samun lafiya ba da magani bil Fatiha, da Fatiha kadai, lara'a laha ta'thiran ajiban fi shifa. Ibn Qayyim yace da kaga abun mamaki yanda Fatiha yake da tasiri wajen warkarwa. Amma fa law ahsana Da ya inganta, zai gaya maka me yasa. Saboda zuciya ce. Da za ka wanke yana so don Allah wace addu'a zai yi? Sai to annabi ya karantar da mu kai ta faɗin Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwa. Sai mara na rubuta, ya ce so nawa? Nace iya abin da zaka iya. Kun san da ya ce ce dan wannan, ya ce a'udhu billahi, ya ce tashi ka tafi. Ai ya rusa komai. Nace ma addu'an annabi wai dan wannan, tunda ban ce sai yayi 11,000 da kafa 11,111 ba. A'a, shi yasa Ibnu Qayyim yake faɗa, ya ce da mutane sun san yanda za su yi amfani da suratul Fatiha, saboda bayanin da zai zo ina ƙoƙarin cewa abin da yake nufi a nan da wasu kuma sun juya, saboda Fatiha sun mai da su na tsubbu kuma cewa an ce lau ahsana, ba abin da yake nufi ba kenan. Zai zo ya magana kan zuciya. In ka tsarkake zuciyarka sai ka ga abun ban mamaki da su karanta suratul Fatiha. Kuma shi yasa karanta irin wannan littafin na da kyau. Babban abin da kake so shine a baka thiqa, ka gamsu, ka ji yaƙinin cewa wallahi in ka karanta zai yi kuma zai yi. Ai abin da Abu Sa'id ya samu kenan. Bai taɓa jin, amma kawai ya gamsu a zuciyarsa cewa wallahi in aka karanta Fatiha ba zai yi, kuma ya karanta din ya ga yayi. Kai ma ka shiga wannan duk damuwan da ka shiga, ko meye, ko wata ruqiya ce, karanta Fatiha, ba sai ka haddace Qur'ani ba, ka ci gaba da karantawa ka ga abin mamaki. Har Ibnu Qayyim yake cewa wa makastu bi Makkata muddatan ta'tarini adawa'un wala ajidu tabiban wala dawa'a. Yace na zauna cikin garin Makka na tsawon lokaci, wasu rashin lafiya daban-daban suka yi ta damuna, kuma ni na kasa samun likita, kuma na kasa samun maganin da zan je ga wannan in haɗa in sha. Kawai mai na fara yi? Fakuntu u'aliju nafsi bil Fatiha. Ce kawai sai na fara warkar da kaina, na fara yi wa kaina magani da me? Da Fatiha. Yace na fara yi wa kaina magani da Fatiha, na ta karanta Fatiha ina tofawa, la'alla yana tofawa a ruwa ne ya sha, ya shafa a jikinsa. Yace kawai sai na kama yi. Yace fa'ara laha ta'thiran ajiba. Yace wallahi sai na fara ganin tasiri na ban mamaki na karanta Fatiha. Ba bai tsaya a nan ba, fakuntu asifu zalika liman yashtaki alaman. Duk wanda ya zo ya min kukan wani ciwo, yana fama da ciwon kaza, ce karanta Fatiha kawai kai ta sha, karanta Fatiha kai ta tufawa, karanta Fatiha kai ta shafawa a jikinka. Yace fa kana kathirun minhum yabra'u sari'an. Ce wallahi da yawa daga cikinsu sun warke nan take, da gaggawa suka warke a ƙaramin lokaci. Allah ta'ala ya karɓi addu'arsu saboda sun yi thiƙa da abun, sun yarda da shi. Ai ko maganin nan da ake baka ma na ƙwayoyin nan ko na me, in aka yi rashin sa'a baka yarda da abun ba ma, za ka iya samun matsala. Sai to an ce dai mu sha, to bari dai mu dai sha, an ba mu alli an ce mu sha, to za ka sha allin kuma ba abin da zai maka kuwa. To babban abu shine ka samu thiqa, ka gamsu, ka wanke zuciyarka, za ka ga tasiri.
Saboda haka mu riƙe wannan nukta, ko shi ka riƙe wannan darasin babban abu ne. Tasirin Fatiha wajen warkar da abu. Kana yawan kuka, ciwon ciki, na rasa me nai, ciwon kai, mun yi kaza. Me yasa wa yake gwada karanta Fatiha? Karanta ko so uku ne ko so bakwai ne, abin da ya tayassara, ba yaro ya sha da imaninka akan wannan. Kai wallahi wani lokacin kai wa 'ya'yanka wannan tarbiyyan, ko me za ka yi wa yaro zai fara ce baba a karanta mun Fatiha, a karanta mun. Ko dan wasa suka yi dan gurce abin da kawai za ka shafa masa basilin ya ce baba a toba mun Fatiha. To yana da kai kawai yaro tarbiya wannan ya san darajar Fatiha tunda ya iya ta. In ya samu matsala ka gaya masa cewa shi ma zai iya karanta. In ya fara iya magana zai ce ka je kai ma karanta da kanka, karanta ka tuba, karanta so uku. Yaro ya tashi da wannan ba ƙaramin alheri ba ne, ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda in ka kullum kake dogara ga sai ka ga likita, sai ka ga waye, wata ran ba za ka same shi ba. To ga ka da likita kana yawo da shi kullum. Wani littafi muna secondary haka ba mu muke karantawa, wai "Where there is no doctor", wai inda babu likita. Wasu ƙananan abubuwan da za ka ɗan ɗau mataki na gaggawa kafin ka sami yadda za ka abin nan. To ga Fatiha tare da kai. Allah ta'ala ya samu dace. Mala yake cewa:
ولكن ها هنا أمر ينبغي التفطن له.
نعم.
وهو أن الأذكار والآيات والأدعية التي يستشفى بها ويرقى بها هي في نفسها نافعة شافية. ولكن تستدعي قبول المحل وقوة همة الفاعل وتأثيره. فمتى تخلف الشفاء كان لضعف تأثير الفاعل أو لعدم قبول المنفعل أو لعدم قبول المنفعل أو لمانع قوي فيه يمنع أن ينجع فيه الدواء، كما يكون ذلك في الأدوية والأدواء الحسية.
لعدم
فإن عدم تأثيرها قد يكون لعدم قبول الطبيعة لذلك الدواء. وقد يكون لمانع قوي يمنع من اقتضائه أثره. فإن الطبيعة إذا أخذت الدواء بقبول تام كان اندفاع البدن به بحسب ذلك القبول. فكذلك القلب إذا أخذ الرقى والتعاويذ بقبول تام كان للراقي نفس فعالة وهمة مؤثرة في إزالة الداء.
Na'am. Ibn Qayyim ya ce to bayan ya gaya maka tasirin Fatiha, ya ce walakin, amma fa abin da malam Bahaushe zai ce wani gudu ba hanzari ba. Yace ha huna amrun, a nan nukɗan fa akwai wani abu yambaghi tafattuna lahu, ya kamata mu yi hankali, mu hankalce shi. Yace a daidai nan fa akwai wani abu da dole fa sai ka mun mai da hankali a kai. Shine me? Wa huwa annal azkar, ya ce cikin azkar din da ake yi, ka samu imanin ka fahimci cewa irin azkar, addu'o'i da Annabi ya karantar da mu, wal ayat, da kuma ayoyi, wal adiya, da addu'o'i da ake yi, allati yustashfa biha, wanda ake karanta su dan neman waraka, wa yurqa biha, da ake ruqya da su, hiya fi nafsiha nafi'atun shafi'a shafiya. Wa'annan ayoyin da wa'annan addu'o'in su karan kansu Allah ya ba su ƙarfin cewa suna me, suna tasiri su warkar. An fahimta? Ayoyin Alkur'ani, azkar da Annabi ya karantar, addu'o'i da Annabi ya karantar, su wa'annan addu'o'in da ayoyi fa suna da tasirinsu a matsayinsu na magani da za su warkar da mutum. Amma tastad'i qabul al-mahal, amma wa'annan addu'o'in da ayoyin Alkur'ani da azkar da kake da su suna buƙatan wato inda ya dace da su, inda za su samu su yi aikin. Ina fata an gane, a samu mahalli da ya dace da wannan maganin. Ya ce wa quwwata himmati alfa'il, kuma suna buƙatan ƙarfin himma da niyya da tsarkin zuciyan wanda yake aikin. An fahimci abin? Jikin karan kansa yana buƙata a samu mahalli mai kyau da kuma shi mai yi ɗin. Mala yake cewa wa ta'thirahu, da kuma yadda zai iya yin tasiri. Famata takhallafa shifa, idan ka ga mutum ya karanta Alqur'ani, ya karanta azkar, sai ya ga cewa wannan fa bai warkar da shi ba. Malam Ibn al-Qayyim ya ce kana li da'fi ta'thiril fa'il. Yace to ka duba zaka ga cewa an samu rauni ne na wanda yake karanta Qur'ani.
Da wanda yake karanta azkar din an samu matsala ne. Aw li adami qabuli al-munfa'il, ko kuma yanayin jikin da ake karantawan ne shi ba zai karɓa ba. Shi mai karantawan bawan Allah ne, mai tsoron Allah ne, amma wanda ake karantawan aka samu matsala a gurinsa, ba ma kana karanta masa shi bai ma yarda da shi ba. Yana ganin cewa kai ka ci gaba da abinka dai, wannan kai bata min lokaci kake yi. Kaga ba samu mahal ba. Malai yake cewa aw limani'in qawiyyin fihi, ko kuma akwai wani abin da yake hana tasirin Alqur'ani a jikinsa. Ba mamaki mutum ne kullum tatil yake yi da haram. To ai kaga an samu mani, an samu abin da zai hana Qur'ani yayi tasiri a jikinsa. Yamna'u an yanja fihi dawa, wannan illar da ke jikinsa shi zai hana tasirin wato addu'a ko kuma magani a jikinsa. Kama yakunu zalika fil adwiyati wal adwa'il hissiyya. Ibn Qayyim ya ce kamar yanda na wannan nan da likitoci da masu maganin gargajiya suke bayarwa, ya ce duk haka yake. Ka samu magani yana da amfani, amma a samu matsala. Ba maki mai ba da maganin ne bai san abin da ya kamata ya bayar ba, amma maganin mai amfani ne. Ko kuma ka samu cewa wanda aka ba wa maganin shine jikinsa ke da matsala, wannan maganin ka bashi ma saboda abin da yake jikinsa ba zai ma warkar da shi ba. Shi yasa za ga wani lokacin za ka je gurin likita ka ce ga matsalan ka, kai ga matsalan da kake gani, in ya gwada ka zai ce ai malam sai an fara treatment ɗin kaza kafin a dawo kan wannan. In ba ka ba a sana abin nan magunguna za ta yi saboda akwai mane. Yace haka ne. Yace yakunu li adami qabuli tabi'ati lidhalika dawa. Yace zai iya kasancewa fa inna adama tathira, za ga rashin tasirin wannan saboda ɗabi'an inda maganin ya je jikin ba zai karɓi wannan maganin ba ne, ba wai maganin ne bai da tasiri ba. Wa qad yakunu limani'in qawiyyin yamna'u iqtida'ihi athara. Yake cewa yamna'u min iqtida'ihi athara, ko magani na wannan da muke sha yau da kullum, ya ce haka yake, sai ga cewa ba mamaki akwai wani abu ne da ya hana tasirin wannan maganin. Fa inna tabi'ata idza akhadhat ad-dawa'a biqabulin tammin kana intifa'u al-badani bihi bihasabi dhalika al-qabul. Yace idan kaga jiki ko ɗabi'an jiki ya karɓi wannan addu'an, jikin ya karɓi a magani saboda irin yanayin yadda jikin yake ne, shi yasa magani ya fi saurin tasiri a jiki. Shi yasa sai ka ba wannan magani kaza, duk cututtuka ɗaya ne, amma ka ba wannan magani ya warke, wannan kuma ka bashi ya mutu. Ana samu ai. Ko kuma wannan ka ga abin ka bashi maganin ya ƙara mai ciwo, ko aƙallu shi ne shi bai ga tasirin abun ba saboda yanayin jikin. Fadhalika fakadhalika alqalbu, aha, ya ce kadhalika haka zuciya take. Idza akhadha ar-raqi, idza akhadha, na'am, ar-ruqa wa ta'awid biqabulin tamin, idan ruqya da za a yi da neman tsari, karanta kula a'udhu kula a'udhu da ake karantawa, idan ya karɓa cikakken karbuwa, wa kana lirraqi nafsun fa'ala, shi mai yin ruqyan yana da rai wanda yake da tasiri, bi ma'ana zai yi tasiri saboda tsarkakakken ran da yake da shi. Wa himmatun mu'athira fi izalati dawa, fi izalati da, kuma yana da himma da yake da sai ya imani da abun, yana karanta Fatiha, yana karanta Qur'ani, yana karanta azkar din, yana ji har zuciyarsa cewa wannan abun zai yi tasiri. Ibn Qayyim ya ce a lokacin abun zai yi tasiri. Ashe wannan ya kamata mu gyara zukatan, za mu gyara da yanda muka yadda da abun, da yanda muka yi imani da shi, da kuma wanda za mu karantawa mu gamsar da shi cewa wannan abun zai tasiri. Ana nuna mun lokaci, amma akwai wani abu ɗaya. Ko masu tsiddabarun nan, babban abin da suke ƙoƙarin yi su fara gamsar da kai zai yi. Ina fatan an gane, shikenan zaka ji cewa zai yi. Shi yasa wani lokaci sai a ɗora ka akan wani abu mai wahala. Mai lokaci ya yi haƙuri, mai kamera kai. Wani malaminmu, jazakallahu khairan, specifically Imam na Sultan Bello, wata bayar Allah ce tana da hali, tana da dukiya, ta ce wa malam kuka, tana buƙata a yi kaza, a yi kaza. Malam sai ya ce mata, ai matsalan nan naki, Abu biyu kawai kike buƙata. Me ya ce? Zaki samu sauƙi, ba kya bukatan wani sai ya zo ma ya abin nan. Ce me ke Qur'ani za a karanta, kuma ke zaki karanta. Tace ni? Tace, ya ce eh. Ce saboda haka ki zo mu je. Sai kai ta wani bookshop aka sai mata Qur'ani na izu biyu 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 ɗin nan. Sai karanta, sai bata. Sai ƙirga guda nawa ne wannan mujazza din. Ta ƙirga, ta ga guda 30 izu biyu. Ce to wannan full dose kenan. Duk wanda ya san Malam Muhammad Sulaiman ya san, ce full dose kenan. Ce kullum guda ɗaya zaki karanta, kullum guda ɗaya. Ce kina gama na ƙarshe ki zo ki ban labari. Ce bata gama na ƙarshen ba ma, ina ganin sura izu nawa ne. Ta ce wa malam abun nan ba, ya ce ki ma ƙarasa. Sai na ce wa malam me yasa? Ya ce in baka ba ta yaƙini a zuciyarsa ta ba, wallahi sai ta karanta Alƙur'ani sau 100 ba zai mata amfani ba. Ta fara gamsuwa cewa zai yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.